Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, ina gaida dukkan ku da ke sauraron mu on Cable FM. Wato cikin ƙasar mu United States late ne, wasu wurare kuma time difference. Maza mu wani guntun magana kawai, wani abu ne kaɗan za mu fada yanzu game da tattaunawan da muka have tsakanin Cable FM da Sheikh Malam Tanko. Sheikh Malam Tanko, kamar da na fahimce shi, yana da different yadda yake bayani. Kuma in na ce yana da different, kamar usulubin shi ya sha bamban da wasu maluma da yawan da nake jin bayani a bakinsu. Nashi na gaskiya yana da zurfi, yana ya kai ka wani wuri sheka kana tambaya ina ka shigo ga kana tambaya. Kamar yadda kuka sani, nan kan Cable FM mun tattaunawa da shi last week, mun yi magana da shi last few days, mun yi magana da shi. Yana ta fada wani maganan da yake ya shige min duhu. Ya ce shi yana ganin mala'ika, ya taba gan mala'ika mai hura kahun nan. Ta wannan maganan da ya yi da na ji shi na gyara zama, ina ji yana nuna kamar mala'ikan ya riƙa abin wa busa ƙaho da zai hura a ta ƙarshen wato duniya, ya kawo kusa da bakin shi haka, ya yi haka, ina kuma zaune ƙarƙashin alharshin Ubangiji. Ce wow, ban taba ji wani abu haka nan ba. Ya ta bayani, ta bayani, ya ce abin da ke faruwa cikin jahannam da kuma aljanna duka yana gani live. Ce wow, interesting. Amma batun mala'ikan nan wurin ina tambayan, could it be kamar ya yi possible kamar she kafin mu kai wurin nan, shin mala'ika shetani ya yi duki siffan mala'ika ko bai ya duki siffan shi? Domin gaskiya ni da abin da na yi bincike an nuna kamar shedan ya yi duki siffan mala'ika. Manzala sallallahu alaihi shi dai shedan bai duki siffan shi. In dai shedan yana yi duki siffan mala'ika, shin za a tambaya a ce kaman abin da Malam Tanko ce yana ganin shedan ne ko mala'ika ne? Shedan ne ko a'a mala'ika ne? Domin dai shedan na dokan siffan mala'ika. Ana ga kaman wannan tambaya na duba, could be kaman shedan ne ya zo ya bayyana kanshi ya nuna ma Malam Tanko ya ce ya gan mala'ikan nan? Abin tambaya ne. Domin zamanin da akwai wani babban bawan Allah da ya kan shi Sheikh Abdulkadir Jelani. An taba ba da wani tarihin shi, aka ci wani lokaci ya ji wani murya ya zo mishi cikin ɗaki. Murya ya zo na bashi wani bayanat, abin ya zo mishi kamar wani wahayi ne Ubangiji ke sauko mishi, wani mala'ika ne zo yana gaya mishi wasu abubuwa. Amma wai Sheikh Abdulkadir Jelani da ya nazari abin da yake ji, shi ce wannan shi ɗan ne, ya gane kamar shi ɗan ne ba mala'ika ba ne. Ya zo ya duki wannan anya tsarin da mala'iku ke yi abu zai zo yi wani. Yasa abin da shaitan ya gama shi Sheikh Abdulkadir Jelani, wai shi doki duka ya sa shara, bai aiki da shi ba. Shi sa one instance kenan da shaitan ya so yi wasa da bawan Allah, bawan Allah ya kamo shi da ikon Allah. To gashi ko Malam Tanko, banga ko da yake su Sheikh Abdulkadir Jelani suna wani class ne, babban manyan mutane ne, amma misali nake yi. Amma zamanin ga kuma ga Malam Tanko kana cewa kai kana gan mala'ika, kana ganin shi. Mala'ikan kuma wai ba ƙaramin alita ba ne. Wani tambaya ɗaya biyu da na son jefa ma Malam Tanko shirin da za mu yi jiyan nan da ba mu samu mu yi ba ko shekarun jiya. Shi ne Malam Tanko, wai mala'ikan nan ya riƙa ƙaho, kahon da zai hura ya kama shi wurin bakin shi haka. Yanzu haka wai inda ƙaho yake yana misali Da bakin shi da kanshi shi Malam Tanko. Amma Malam Tanko, ina so in da mishi tambaya, ya bakin mala'ika yake? Domin misalin da Malam Tanko yake yi da kahon nan, yana yi misali ne da bakin shi mutum, amma mala'ikan da kace kana kallon shi nan, ya bakin shi yake? Kaga wannan tambaya ne. Shin yana nan ne kaman bakin mutane, yanda bakin mutane yake? Shi yasa Malam Tanko ya yi misali kaman ga inda kahon yake, ya riƙa kahon haka. Dukan ga question ne da yake ya shige min duhu. Domin kamar da na gaya ma wasu brothers ta kasa da muke wani tattaunawa, na ce dan Adam dai Ubangiji ya shirya maka wani siffa, ga idanunka biyu nan, ga anci sakiya, ga bakinka kasa. In ka ci abinci, abin da kake yi da bakinka shine ka ci abinci, ka sha ruwa, ka sha maganin baka da lafiya, ire-ire wannan abin, ka tattauna nama. Ta wanga ababen ga duka mala'iku ba su yi, ba su ci abinci, ba su shan ruwa, ba su cin asawake, ba su wanke akoransu. To me ya bari Malam Tanko yake samun wani impression kaman mala'ika ina da irin bakinmu da zai riƙa ƙaho hakan ga wurin nan? Wurin nan kuma Malam Tanko ya kamata yi nazari da kyau, ya kawo mana strong bayanat kan wannan tambayan nan, domin mala'iku ba su ci abinci. Yasa location da Malam Tanko ya sa ya ce bakinsu yana nan, akwai question mark wurin nan, wannan location nan. Mu ‘ya'yan Adam dai yana make sense dai inda bakin ka yake kenan, amma domin mu muna ci abinci, kuma Ubangiji ya structure mu yanda ka ci abinci na shi drop cikin cikin nan, shi yasa bakin ba yi shi ta kasa ba, aka yi shi ta bisa. To mala'ikan nashin nan, location nan guda gudan yake ko dai yayi? Shi sa wanga duka bayanatin ga Shehu Tanko shi zai warware wannan questions nan. Amma mu dai muna tattaba abin da shi ya shige muna duhu ne, muna tattabawa. Akwai wasu malumma wanda yake sun ci karo da wannan bayanatin nan, suna da abin da za su faɗa, kuma sun faɗi shi kan Kibla FM, su yi bayani, su yi bayani yadda ya kamata gane. Amma kaga kila fa Shehu Tanko yana da ancestors nan duka, kila yana da shi. In dai yana da wannan amsoshin, ya ƙoƙari ya fito muna da su karara. Akwai wani abu kuma da wasu suka gaya mini, ban sani ba, su ne suke fadiwa, wai Shehu Tanko haka mishi tambaya, wai she ya yi da gangan ya bi wani wuri nisa, she ya zo ya manta bai amsa tambayan ba, she ya yi haka, she ya fita ciki. Suka ce wa an saba da jin shiri kan Cable FM, aka yi tambaya a doki minti 1, 2, in ya daɗe kura 5 a yi bayani. Amma wai Shehu Tanko she doki minti 30 kan tambaya ɗaya kafin a gama, mutane an ga janjaye bacci, shi ka ya fita cikin wannan tarkon tambayoyin da za a mishi nan. Wasu sun kawo wannan to my attention, wai abin da suke gan kenan. Wasu ma suka ce wai abba, wai Brother Fuad, sai ka bari, ya kake bari yake yin haka nan? To wannan mutanen gaskiya sun yi gaskiya. A wani lokacin ya kamata ya minimize lokacin da yake doka ya answer questions. Gaskiya ne wurin nan. Wai yana so a fahimce question nan, amma minti 1, 2 dai in ya take shi haka na ya save mu dukanmu wannan time nan. Kun ga wannan mutane kuma na yi ra'ayi da su kan wannan abin nan, gaskiya ne wannan. Kuma mun passing shi to him domin ya take note, maybe bai realize ba, amma tun da mutane daban-daban cikin America, cikin Europe, Asia, na mun samu ana rubutu mana the same magana, shi yasa abin nan kaman gaskiya kenan, don ba mutum da ya faɗi ba. Kuma believe me, na passing shi over to him, kuma na nanata wannan maganar nan, kuma a fix wannan ɓangaren nan, a fix wannan ɓangaren nan. Domin ne da Malam Tanko ya ce yana ga abin da ke faruwa sama da sauransu, sai na ce Malam Tanko, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban halittu gaba ɗaya, fiye halitta, bai ya zauna daga Madina Ya ce yana gan wannan abin daga sama ba, shi da Allah ya bari Buraka ya zo doke shi, ya kai shi sama, ya je nuna mishi. Shi Malam Tanko ce eh, da manzan Allah ya tafi da ya ja doko musu abin kallon nan, ya zo rarraba musu, shi yasa su yake zauna daga Togo shi yana gani. To in ka duba wannan, wasu sun ce kamar Malam Tanko ka shiga gaban manzan Allah kenan, kana son ka shiga gaban manzan Allah. In dai manzan Allah shi da aka doke shi aka kai shi sama ya je gani, bai zauna nan kasa Madina ya gani ba, sai kai ka zauna Togo ka ce kai ka je ka gan wurin nan. Buraka bai za doke ka ba, Jibril bai zo ba, ba wanda ya zo, kai dai ka ce, amma wa abin kallo na haka mishi. Eh, shi yasa abin da ke cikin ne Shehu Tanko shirya, domin tambayoyi nan suna zuwa da yawa da yawa da yawa suna zuwa. In na zauna kowane minti ɗaya kawai shi tambayan ya fito mini. Shi sa suna nan da yawa, wannan cikin kaɗan kenan. Kuma kamar yadda masu sauraro suka ce wai ba amsa tambayoyin nan, mun put wasu changes. Ya so shake ta take abin nan timely. Timely ya kamata yi shi, domin haka duk duniya ya fahimtar da mutane way faster, ya bari kuma a entertain more questions. Wanga tambayoyin ga duka suna nan tare da ni tun lokacin da, excuse me, suna nan tare da ni tun lokacin da muka yi wannan shiri da Sheikh Tanko. Amma ni kuma na struggle in samu lokacin da zan tura miki wannan tambayoyin na, domin amount of lokacin da Shehu ke duka ya yi magana kan tambaya. Shi sa shi bari ban samu na tutura wannan tambayoyin ba, amma suna nan tare da ni for some time. Shi sa nan Cable FM, tambayoyin da an amsa, mun yi tambayoyin nan komin yaji mun jijjefe su. Shi yasa ku stay tuned, mun zo mu ci gaba da tattaunawar mu ba da jimawa ba. Mun zo mu ci gaba. Kuma muka zo kuma za mu insist a ba mu wannan answers nan. Sai ku stay tuned here kan Cable FM. Muka shiga cikin maganar nan, you right here with us. Eh, ku kasance tare da mu domin tambayoyin da za su fito nan ba suna da zafi-zafi manya-manya. Kowane ɗaya ya kamata timely no a ba da answers nan. Akwai wata ban ya ta ce wai tana wish and hope for tambayoyi na ma, wai gaskiya ta kuma Sheikh na consume a lot of time in zai answer wannan questions nan. So with wannan abin mun passing shi over, mun samu wannan changes. Domin ni dai gaskiya na so a bani amsa. Shin shedan yana yi doki siffan mala'ika ko bai yi doki? In dai yana yi doki siffan mala'ika, me ke gwadawa ba shedan Malam Tanko yake ganin nan da yake yana gan mala'ika ba? Me ke gwadawa? In dai aka ce a shedan bai doki siffan mala'ika, to an fita cikin wannan tambaya kenan. Amma dai shedan na yi doki siffan mala'ika, me ke gwada kaman wannan mala'ikan da Malam Tanko ce yana ganin nan ba shedan ba ne? Me ke nuna haka nan? That's a question. Wani tambaya ne da yake ya kamata a duba. In dai shedan ne, mu sani, mu san da mu duka za mu tattaru mu mishi bulala. Ya salam. Eh, mu san da mu tattaru in dai ba shedan kuma ba ne. Mu ci gaba da sauran tambayoyinmu. Mu ci gaba da tambayoyi. Malam Tanko ya misali ya ce wai umman Annabi Isa alayhi salam, wai sai da Maryam a ta ga mala'ika, mai ta kuma ba annabiya ba ne. Amma ta gan shi, shi yasa yana cikin reason da ke bara kaman ba annabi kawai zai ga mala'ika ba. Amma tamman da zai yi kan wannan magana kuma ne, ita sai da Maryam ta ga mala'ikan kuma cikin siffan shi, kamar da Malam Tanko yake gani, ko dai a ya zo mata siffan mutum ne, wani siffa ya zo mata?
Domin nan kan Kibla FM, Malam Tanko na zaune, boom, shi mala'ika ya bayyana. Gashi na kallo shi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin rayuwar shi duka, tarihi wai ya gan mala'ika cikin siffan shi sau biyu, sau biyu kawai. Amma yadda Malam Tanko ke gan mala'ika kowane minti biyu biyu ga, ai ya ga shi sau ta yake nawo. Ya fi na manzo Allah yau kenan dai aka believe maganan nan. Shi yasa wurin nan da yasa muke question maganar Malam Tanko da. Da ya yana magana no ga mala'ika wai na kallo shi ya so. Wai na kallo shi. Duk wanda na je na gan kamar a tarihi wai mai gidanmu fiyayyen halitta ya ga mala'ikan nan su biyu cikin rayuwar shi duka cikin siffan mala'ikan shi. Kaga nan ganga shi Tanko ya kamata ya shirya ‘yansa mai nauyi sannan ya kawo zuwan ga. Na tuna wata babayana da ta taba mafarki, ta ce ta taba tashi za ta shiga kusfa. Tana shiga kusfa shi ta ga wani abu na bayan kofan kusfan. Wadda ta ja kofan ta duba, ga mala'ika fari da fuka-fuki. Wai ga mala'ika fari da fuka-fuki. Wurin na papa ya fito cikin kusfan. Ta kalle shi, shi tuma bi cikin silin gidan ya ciki na shi bacci ya tafi. Kaga wannan ga da alama shi ɗan ne, don wanga ba mala'ika ba ne. Bai ya zo mala'ika bai wannan wasa, domin su ma'aikatan Ubangiji ne, ba su da wasa, ba su da wasa. In ka gansu wani wuri duka suna da assignment Ubangiji ne. Isa in dai suna dokan siffan shiɗani ne, mai gwada haka mun ba shi ɗan Malam Tanko yake gani ba. Tambaya ne fa, tambaya ne masu nauyi, me ke nunawa? Domin ga Sheikh Abdulkadir Jelani, shi dan ya zo da siffan mala'ika ya kama shi. Ya zo na magana da shi kamar da ake magana da annabawa, zai yaudari Sheikh Abdulkadir Jelani, shi kama shi. Shi sa nan kamar shi ɗan yana yi wasu abubuwa kenan. Shi sa Malam Tanko, wannan tambayoyi duka yana hanya zuwa 'yan sanda muna need. Until da lokacin shirin nan, suna na Fuad Umar, website mu shine kiblafm.com. Na ce muku peace.